Wajen Rasha ta yi Allah wadai da hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran. Rasha dai ta ce harin babu dalilin kai shi, hasali ma hari ne na wuce gona da iri ga ƙasar da ke cin 'yancin gashin kanta. A wata sanarwa da aka wallafa a ɗazu, ma'aikatar ta zargi Washington da Tel Aviv da ɓoyewa bayan shirin nukiliyar Iran, yayin da a zahiri suke neman a sauya gwamnati a ƙasar. Moscow ta yi gargaɗin wannan harin ka iya janyo mummunan masifa a yankin. Kazalika ta ce harin bom da aka kai kan cibiyoyin nukiliya da ke ƙarƙashin hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa abu ne da ba za a amince da shi ba, kuma ta ce a shirye take ta taimaka wajen samar da ƙuduri na lumana tare da ɗora alhakin ta'azzarar duk wani abu da ka iya zuwa ya dawo akan Amurka da Isra'ila. To masu sauraro, labaran duniyan na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Kungiyar agaji ta Red Cross ta ce hare-haren soji a yankin Gabas ta Tsakiya na iya haifar da mummunan martani a ɗaukacin yankin gabaki ɗayansa. Shugabar ƙungiyar Marijana Spoljaric ta yi kira ga ƙasashen da su mutunta ka'idojin yaƙi da bin tafarkin diflomasiyya domin magance matsalar. Spoljaric ta ce akwai buƙatar kare fararen hula da gidajensu da makarantu gami da asibitoci. Ta ƙarar cewa ƙungiyar ta agaji ta Red Cross tana da tawagogi a ƙasashen Iran da Isra'ila kuma da ma faɗin yankin, kuma a shirye suke don amsa kiran agaji na gaggawa. Yanzu kuma za mu je yankin Gabas ta Tsakiya domin jin halin da ake ciki bayan hare-haren Amurka da Isra'ila a Iran. Ga wakilinmu Mahmud Yaya Azare ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da misalin ƙarfe 9:30 ne na agogon Iran kafofin yada labaran ƙasar suka bayar da rahotannin jin fashe-fashe abubuwa a babban birnin ƙasar Tehran, yadda aka ga hayaki ya turnike sararin samaniyar dandalin Jamhuriya Square da kuma dandalin Hassan Abbas, yankunan da suka ƙunshi gidaje da ofisoshin jagororin Jamhuriyar Musuluncin ƙasar ta Iran. Hakanan an samu rahotannin fashewar abubuwa a wasu biranen ƙasar kamar Isfahan da Qom da Karaj da kuma Kermanshah. Sai dai har yanzu ba a san wace irin illa hare-haren suka yi ba. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya bayyana hare-haren a matsayin wani babban aiki, sannan ya kira ga gwamnatin ta Iran da ta saranda ta watsar da makamanta.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran.
Ya ce ba da daɗewa ba, dakarun sojin Amurka sun kaddamar da gagarumin farmaki kan ƙasar Iran. Manufarmu kuma ita ce kare al'ummar Amurka ta hanyar kawar da barazanar da suke fuskanta daga gwamnatin Iran, wacce ta ƙunshi marasa tausayi da imani waɗanda ba su da aiki kan banda yaɗa ta'addanci a yankinsu da ma duniya baki ɗaya. Dole ne mu murkushe su, ba za mu sake ba su damar sake sararawa ba.
And we're not going to put up with it any longer.
Wannan dai na zuwa ne bayan makonni ana yi wa juna barazana da kuma ƙoƙarin cimma yarjejeniya kan aikin nukiliyar Iran ta hanyar diplomasiya a birnin Geneva. Tun farko dai dama ministan tsaron Isra'ila ya bayyana cewa Isra'ilan ta kaddamar da hari kan Iran ne da niyyar hallaka jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei da kuma jagororin juyin juya halin ƙasar da ke barazana ga talakawansu da ma makwabtansu game da duniya baki ɗaya. Tuni dai Isra'ilan ta nemi mutane a ƙasarta da su gaggauta ɓuya cikin ramukan ƙarƙashin ƙasa don kaucewa hare-haren ramuwar gayya da ta yi amanna cewa ƙasar ta Iran za ta kai mata. A yayin da shi kuma Firaministan Isra'ila Netanyahu ya wallafa a shafinsa na X cewa a lissafinsu za su kwashe kwanaki 4 suna wa Iran ɗin lugudan wuta kafin su gama kassara ta su kuma karya gwamnatin kama karyarta. Tuni dai ƙasar ta Iran ta mai da martani ta harba gwamman rokoki kan ƙasar ta Isra'ila, kamar yadda Iran ɗin ta yi lugudan rokoki masu linzami kan sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen Kuwaiti da Qatar da Bahraini da ma haɗaɗɗe daular Larabawa. Duk da cewa hare-haren da Amurkan ta kai kan ƙasar ta Iran ta kai su ne daga jiragen yakinta na ruwa da ke kan tekun Fasha. Kuma kamar yadda kakakin rundunar juyin juya halin ƙasar ta Iran Reza Sale ke cewa waɗannan hare-haren da suka kai na somin taɓi ne.
لذا تأکید می‌نماییم اکنون بانک کاملی از اطلاعات تمامی اماکن.
Ya ce muna ƙara jaddada cewa muna da bayanan sirri kan wurare masu matuƙar mahimmanci na maƙiyanmu.
A ƙasashen da ke ci gaba da bawa makiyar mu Amurka sansanin soji, kamar yadda muke gargaɗin 'yan Isra'ila da su kwanda sanin cewa ɓuya ƙarƙashin ramukan ƙasa ba zai tserar da su daga hare-haren rokokinmu ba. A hannu guda, ƙasar Saudiya tare da sauran ƙawayenta na yankin Gulf sun fito sun yi kakkausar suka ga hare-haren ramuwar gayyar da Iran ke kaiwa kan ƙasashensu. Suna masu jaddada aniyarsu ta ci gaba da haramtawa Amurka amfani da sansanoninta da ke cikin ƙasashensu don kaiwa ƙasar ta Iran hare-hare da kuma wajibcin komawa kan teburin shawara don warware rikicin.